Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akwai matsala. Matsalan nan kuma da nake shirin faɗa, ka santa domin ka ganta a taron da aka yi jiya na gangamin karɓar ka zuwa jam'iyyar APC, mai girma gwamna. Kuma wannan matsalar ba ƙaramar barazana ba ce ba ga nasararka a zaɓen 2027. Kuma abin da ya sa muka zaɓi fito mu wannan maganar, saboda gudun kar kai kitso da kwarkwata. Kar ka zo ka yi structure da mutanen da ba su aminta su biyo ka su taimake ka don suna son nasararka da kuma nasarar jam'iyyar APC ba. Sun biyo ka ne kawai don wata buƙata ta ƙashin kai, wadda muke zargi duba da abin da ya faru a jiya, to a kowane mataki za su iya juya maka baya. Za kuma a iya yin amfani da su wajen kitsa maka gadar zare a zaɓen 2027, waɗanda za ka zo ka kuka da abin da za su aikata idan ba a yi taka tsantsan ba. Da girma gwamna, jiya mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya zo, kuma za mu iya cewa shugaban ƙasar Najeriya ma ya zo, don mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya wakilce shi. Haka zalika shugaban jam'iyyar da ka shigo na ƙasa ga baki ɗaya a tarayyar Najeriya ya zo. Maƙwabtanka na gwamnoni, takwarorinka da yawa sun zo, mai girma gwamna. Ministoci sun zo, sanatoci sun zo, mai girma gwamna, wajen karɓar ka zuwa jam'iyyar APC. Saboda haka babban abin da za a yi wajen fitar da kai kunya shine a tara dubun dubatar al'umma a gaban waɗannan baƙi da suka yi tattaki suka nannaɗo kayan suka zo Kano domin karɓar ka zuwa jam'iyyar APC, domin a ga cewa kai ɗin ba kan wallasa ba ne ba, sannan kai ɗin ba fayau-fayau ba ne ba, ba ɗan shafal ba ne ba da nauyinka. Girma gwamna, ya kamata ka sani cewa a jiya da ba dan 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ba, wallahi ruwa ya gama cinye ka, ruwa ya gama haɗiye ka karanka ta kaf ɗinka, mai girma gwamna. Domin abin takaicin shine, mai girma gwamna, lokacin da ka shigo jam'iyyar APC, ciyamomi na ƙaramar hukuma babu mutum ɗaya da ya rage cikin su 44 wanda bai yi mubaya'a zuwa gare ka ba. Dukkaninsu, a bisa abin da muka sani ya tabbata ya bayyana ƙarara, shine dukkanin ciyamomi 44 na jihar Kano, ƙananan hukumomi 44, babu wanda ya rage wanda bai biyo ka ba. Kuma labarin da muke samu, duk wani organization da za su yi, kai a matsayinka na gwamnan jihar Kano, kai ka ɗau nauyin abin da za su yi, ba da kuɗinsu ba, ba da kuɗin local government ba. Kai ne wanda ka ɗau nauyi. Amma mai girma gwamna, a budget ɗin da muka samu labarin an yi, kowane shugaban ƙaramar hukuma zai taho da gangamin jama'arsa aƙalla ba a ƙasar ba mutum 500. A mai girma gwamna, daga cikin ciyamomin nan 44, na farko ma waye a cikinsu wanda ya zo filin taron nan? Mafi akasarinsu ba su zo wajen karɓar ka a jam'iyyar APC ba. Ballantana su tattaro mutanen su zo da su. Waɗanda suka samu damar zuwa kuma su kaɗai suka zo, zikau zikau suka zo, ba su zo tare da kowa ba. Ba su da mutanen ne, ko kuma a'a mugunta ce na a yarfa ka a nuna wa duniya cewa baka da nauyi, ko rashin aminci ne? Daman ba sun biyo ka ba ne ba don su taimake ka, don a taimaki jihar Kano. A'a, sun biyo ka ne kawai don su tsira da kujerunsu da kuma abin da office office ɗinsu za su samu. Girma gwamna, akwai 'yan majalisa 20 da kusan shida zuwa 30 na jam'iyyar da kuka baro daga cikinta waɗanda suka yi mubaya a gare ka suka biyo ka. Mai girma gwamna, suna ina? Ina kuma jama'arsu? Mai girma gwamna, kana da kwamishinoni da suka taho tare da kai, suna ina? Ina kuma jama'arsu? Mai girma gwamna, kana da kansiloli guda 484, suna ina? Ina kuma jama'arsu? Mai girma gwamna, akwai 'yan majalisar tarayya, suna ina? Ina jama'arsu? Mai girma gwamna, yau bari in karanke maka karin kat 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 kat. Ƙaramar hukumar ka ta Gwale, ina magoya bayan ka na ƙaramar hukumar Gwale? Ina shugabanni da jagorori da suka ce sun biyo ka a ƙaramar hukumar Gwale? Idan ka cire tawagar ɗan sarki jikan sarki Prince Abdullahi Abbas daga ƙaramar hukumar Gwale, babu wani ɗan sabuwar jam'iyyar APC Wanda ya taho tare da kai jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Gwale, wanda ya gangami ya tara jama'a? Idan kuma akwai, su nuna jama'ar su da gangamin da suka yi zuwa wajen tarbarka a jam'iyyar APC a jiya. Ina Mojo, shugaban ƙaramar hukumar Katagwale, shugaban ƙaramar hukumar gwamna, ina yake, ina jama'arsa? Idan Mojo ya yi, a nuna mana ko a hoto ko a bidiyo wanda Mojo ya tattara jama'a suka zo wannan filin. Ban tunanin ko hoton Mojo na gani an ɗaura a midiya a wajen wannan taron. Ina Garba Diso? Garba Diso ai ya biyo ka, ya taho jam'iyyar APC tare da kai, ɗan majalisar tarayya ne. Ina mutanensa, ina kuma Garba Diso? Ina mutanen da ya mobilizing? Ba su da mutanen ne, ko kuma a mugunta ce don su nuna wa duniya cewa kai kaɗai ka taho jam'iyyar APC? Ina sauran jagorori na ƙaramar kuma Gwale da suka biyo ka? Ina Professor Hafiz, tsohon mataimakin gwamna, wanda shi ma yake ikirarin cewa jagora ne shi a wannan ƙaramar hukuma ta Gwale? Ina yake, ina jama'arsa? Ko shi ma bai da kowa ne, ko kuma an yi ne don a nuna cewa kai ba kowa ba ne, ba ka da kowa a ƙaramar hukumar ka? Wannan shine katafaren babban abin kunya, a ce a ƙaramar hukumar gwamna ma babu wasu waɗanda suka nuna wa gwamna solidarity, idan ka cire shugaban jam'iyyar APC, Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki. A jihar Kano baki ɗaya, duk taron nan da aka yi, idan ka je stadium a jiya, 'yan tsohuwar jam'iyyar APC su ne waɗanda suka rufa gwamna baya, su ne waɗanda suka taimaki gwamna, su ne waɗanda suka fitar da gwamna kunya. Tun daga ƙananan 'yan jam'iyya har zuwa manyan jam'iyya, duka 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ne. Meaning that babu 'yan tafiya ta Kwankwasiya da suka biyo gwamna, waɗanda suka yi mobilizing, waɗanda suka biyo gwamna, waɗanda suka yi taro a wajen nan, babu su. Saboda haka, Baffa Babba Ɗan Agundi, Abba Bichi, Murtala Sule Garo, Sanata Barau Ai Jibrin Maliya, menene, Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, idan ka cire waɗannan mutanen, su wane ne waɗanda suka tara maka jama'a? To mai girma gwamna, lallai dole ne ka shiga hankalinka, sorry, dole ne wato ka tattara hankalinka wuri guda kuma ka fahimci reality ɗin, domin ana magana za a zo a raba jam'iyya, za ka ja wajen 60 ko 70%. To mai girma gwamna, muna da sanin cewa waɗannan shugabannin da suka ce sun biyo ka na ƙarya, da su za ka zo ka yi structure, ka zo ka dankara su a structure. Mai girma gwamna, da ƙarshe a kasa delivering, da ƙarshe ka zo ka yi faɗuwar guzuma a zaɓen 2027. To mun yi wannan jan hankalin ne, mai girma gwamna, don mu dawo da kai idanuwanka da hankalinka da tunaninka su dawo kan abin da yake na matsala. Saboda haka ya kamata yanzu ka gane cewa 'yan tsohuwar jam'iyyar APC, duk abin da ake da buƙata na su kwarzanta ka, su samo maka mutunci da daraja da martaba, wallahi sun maka. Yanzu kai ya rage suke bi bashi, kai ya rage ka nuna musu soyayya, kai ya rage ka nuna musu ƙauna, mai girma gwamna. Amma waɗanda ka taho da su, wallahi ƙarya suke, ba za su iya taimakon ka ba. Ƙarya suke, ba sa ƙaunar ka. Ƙarya suke, kujerun suka biyo. Ƙarya suke, aljin suke karewa. Amma ba nasarar gaske buƙata ba, nasarar jihar Kano ce a gaban su ba, ba nasarar jam'iyyar APC ce a gaban su ba.